Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Really, I'm fed up with all this crime. Maganan su guda ɗaya babu rhyme. Talking about them is just a waste of time. Calling promises they never pay a dime. We are hustling and suffering, but all they could think about is just the killing. Yaran Arewa a hanya na ta starving. Sun share mu even about the raping. We cried, we tried, we even protest, but most of us died. Naija no dey safe even if you fight. Let's not ask them to make all the things right. 'Cause even us, we get our own pride. This my motherland, don't be surprised. While I'm praying, let them not come and divide us. 'Cause first of all, they only bring us virus. And they kill the heroes wey at last na them go save us. But you know wetin? God no go shame us. Na him go save us for the knife wey dem stab us.
Salamu alaikum. Look at some of you. You still have the audacity, the guts. Ku hito ku ce I should watch my mouth. Wato shi talaka banza na bai da mind. Bai faɗan abin da ke cikin ran shi kenan. In an taɓa shi, shi shiru. Mun yadda Allah ne gatan mu, amma ba a hana mu mu yi magana. Haka nan na yadda na ɗauko ya ga naka yi, haka nan na ɗauko ta lokacin siyasa, na ɗauko na ɗaga na ce ku zaɓi wani, ku zaɓi wani, ku zaɓi wani. To yanzu kuma tun da when it comes to my help, when it comes to my need, ni ban da bakin magana. In ni magana kama ni za a yi, tsoro na kai. Okay, fine. In mun ka te mun ka zauna, duk kashe mu za a yi. An fara kashe ƴan uwanmu ana yi can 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 har ya tawo inda kake. Kai da ka cewa ka a yi magana, sai an taho har inda kake an taɓa ka, sannan ka san shin an taɓa ka. Look at mutane 42. Kaji na ba mutane na ba. Ba mu hito mu buga ƙirji mu faɗi abin da ba daidai ba. Wallahi ku hito ku yi, ya riga ya kai ƙarshe. Abin da ya sani hito ina magana shi na, akwai wasu da suke so su miƙa saƙonninsu waɗanda ke cikin tashin hankali amma ba su da dama. Mu da muke da dama mu hito mu yi magana. Ba talaka daga ya motsa a ce kama shi za a yi ba, a kashe shi. Me rage? Wallahi rayuwa ɗaya muke, babu wani jin daɗi cikinta. Wallahi da duk an ka taɓa maƙocinka, kai ma sai an tawo maka. Wallahi babu wani jin daɗi da ya rage mana ga rayuwa. Ko mu hito, ko mu yi magana, ko kan mu hito, ko mu yi magana, wallahi is the same. Is the same. So gara mu hito mu nuna musu lallai abin yana damun mu, su ɗaukan mana mataki. Wallahi ba mu son buhun shinkafa, ba mu son komi na ku, hito kawai ku ba mu kariya, mu ci gaba da rayuwar mu mai inganci da muke yi cikin tashin hankali. Haba. With due respect, sir, Your Excellency, may you live long. We don't need tawaga. We are so tawagated. Ba mu buƙatar tawaga wallahi. Saboda mu ma mun ishe kanmu, amma mi ba mu iyawa. We need security. We need security, like fast action. A ɗaukan mana gaggawan mataki sa. Where are our celebrities? Arewa celebrities, me kuka yi? Menene amfaninku? You are just posting pictures. You cannot come out and say something because it's not happening in your state. And fine. Ga election nan ya zo tun kamin.
Salamu alaikum. Jama'a, ya ishe mu haka. Ina gwamnatin tarayya, ina gwamnatocin jihohi? Wannan kisa da ake wa 'yan arewa, mun gaji. Mun gaji rashin tsaro da muke fama da shi a arewa. Ana kashe mana talaka 'yan uwanmu a arewa domin ba a taɓa masu hali, domin ba a taɓa 'ya'yan masu mulki. Shi isa sai a gani sai a yi shiru. Eh, ina wani abin da za a ce za a nuna wa talaka yau wanda ya fito ya zaɓe? Wasu sun zuba ruwa a ƙasa suna murna an ci zaɓen nan, wasu sun sadaukar da rayuwarsu, wasu sun wahala akan murnar cin zaɓen nan da aka yi. Amma yanzu an waye gari ɗan talaka bai isa yi tafiya a hanya ba sai a tare shi. Ina gwamnatoci? Kun san yadda za ku ɗauki matakin nan wallahi, domin ba a taɓa 'ya'yanku, ba a taɓa matanku, shi yasa kuke mana haka. 'Ya'yan talaka ake taɓawa, dangin mu, zuri'ar mu. Babu tsaro a Najeriya. A gyara, a gyara, a gyara da wuri. Mun gaji, mun gaji da rashin tsaro a Najeriya. Wallahi Allah mun gaji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Haƙiƙa wannan bidiyon da nake yi, zuciyata cike take da tashin hankali da kuma damuwa a cikin zuciyata dangane da abin da ya faru a Sokoto na ƙona mutane da aka yi da ransu, da ƙananan yara da manya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da a ɗauki mataki ƙwaƙƙwara akan wannan ta'addanci da ya faru. Wallahi, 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 wannan ba ƙaramar masifa ba ce ba. Ba ƙaramin masifa ba ce ba wannan. Haƙiƙa ina jin a jikina idan da a ce Buhari mahaifina ne wanda ya haife ni yake kan mulki wannan abin suke faruwa, da zan ji kunyar furta cewa mahaifina ne da ya haife ni. Shugabanninmu, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ku sa a cikin zuciyarku cewa idan da a ce wannan abin da ya faru a Sokoto, ‘yan uwanku a ciki suke ko kuma ‘ya'yanku, ya za ku ji? A ƙona mutane da ransu a cikin mota. Amma wai a haka wasu suke tafiya suna ci gaba da yaɗa manufofinsu na zaɓe. Mai girma shugaban ƙasa, har ka tafi Legas zuwa ƙaddamar da littafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kashe rai guda ɗaya da gangan kamar an kashe duniya ne baki ɗaya. Rai nawa aka kashe, rai nawa aka kashe a cikin motar nan, rai nawa aka kashe saboda Allah da Annabi. Zan so in yi amfani da wannan damar na kirawo duka waɗanda suke sana'ar fim, especially waɗanda muke sana'ar wasan Hausa, mu fito mu nuna ƙin goyon bayanmu akan wannan abin da ya faru. Ba wai sai lokaci yayi da za mu nuna ko za mu ce a zaɓi wane ko a zaɓi su wane ba, ko a ce jam'iyya wance. Ba wannan ake ba yanzu, babu ruwanmu da jam'iyya, babu ruwanmu da kowa. Mu fito mu nuna cewa wannan abin da muka yi, wannan abin da aka yi kwata-kwata bai mana ba, kwata-kwata bai mana ba. Mutanen da ake kashewa saboda Allah da Annabi, wasu an mai da su, wasu an mai da su marayu, wasu an mai da su zawarawa. Sai abu ɗaya ake yi, sai abu ɗaya ake yi kullum. Kullum sai abu ɗaya ake saboda Allah da Annabi. A kawo ƙarshen wannan abu. Wallahi, wallahi, wallahi tun da na ji wannan maganar ban ci abinci ba. Kawai ina ji a raina idan da a ce akwai ɗana a ciki ko kuma akwai mahaifiyata a ciki, ya zan yi? Saboda Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi. A ƙona mutane da ransu, ƙona mutane da ransu. Kuma mai girma shugaban ƙasa, ka tashi ka tafi Legas. Ka tafi Legas wai ƙaddamar da littafi saboda Allah da Annabi. Saboda Allah da Annabi, duk abin da muka baka gani ba. Ban taɓa yin zaɓe ba sai akan Buhari tun da nake a duniya. Ban san ya ake zuwa yi zaɓe ba sai akan Buhari. Na je na yi zaɓe. Na je na yi zaɓe. Amma saboda Allah da Annabi, Buhari, ka duba ka gani, ka duba ka gani mai girma shugaban ƙasa. Dan Allah, dan Annabi, ko ba za ka yi dan kanka ba, ka yi dan zuri'arka, ka yi dan iyalanka, ko dan bayanka, a dinga kallon zuri'arka ana musu kallon mutunci, dan Allah, dan Annabi. Da ƙananan yara a ciki, da ƙananan yara. Mata, ina ji a raina idan da a ce akwai mahaifiyata a cikinsu ya zan yi?
Ko akwai ɗana ko akwai 'yata a cikin wayanda aka ƙona? Ya zan yi? Dan Allah, dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi, Baba Buhari, ka taimaka. Ka taimaka ka fidda kanka daga cikin wannan tozarci. Dan Allah, dan Annabi, mu muka zaɓe ka fiye da kowa. Ka dubi Allah, ka dubi girman Allah. 'Yan wasan Hausa, ku dubi girman Allah. Ku aje ƙungiya ko kuma ƙuri'a ko kuma jam'iyya ko wani ɗan takara ko wani ɗan siyasa. Ku yi wannan abin saboda masoyanku da suke kallon ku, da suke jin waƙoƙinku da mawaƙa. Dan Allah, dan Annabi, ku fito ƙwanku da kwarkwatarku. Dan Allah, dan Annabi, mu fito ga baki ɗaya mu nuna ba mu yadda ba. Wa'inda ƴan uwansu suka rasu a cikin wannan abu, muna masu baku haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya musu gafara, Allah ya ji kansu. Ku yi haƙuri, Allah ya musu gafara. Assalamu alaikum warahmatullahi.